بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, a wannan majalisi namu na unguwar Fage, wanda a yau muna 12 ga watan Jimadal Akhira, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 shekara ta 2022 Nasraniya. In ba manta ba, karatunmu na baya mun kammala sura mai albarka, suratu Annazi'at ko suratul Mursalat. A yau za mu tashi a sabuwar sura, suratul Naba. Na'am, 12. Kwana biyu ne bambancin 12. Wanda wannan sura mai albarka tana da ayoyi guda 40. Sannan ta yi maganganu akan mafi yawanci ghaibiyat, al'amura na tashi alkiyama, da kuma tauhidi na rububiyya, wanda zai kai mutum zuwa ga tabbatar da uluhiyya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda za mu ji in Allah ya ta. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sura mai albarka ya fara da tambaya. Amma yatasaalun, ay an ayi shay'in yatasaaluna min amri al-qiyamah, akan me bayi suke tambaya daga cikin al'amari na ranar alkiyama. Kamar yadda muka ce, ƙarshen aya, ƙarshen sura da farkon sura suna da alaƙa, kamar yadda wasu malamai suka yi jawabi. Kaga wancan surar da ta gabata, Allah ya rufe fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun a suratul Mursalat ko? Da wannan labari ne bayan alkiyama, bayan alqur'ani, wanda mutane za su yi imani da shi. Manufa, da wani abu da ya fi alqur'ani wanda za a kawo a matsayin shari'a wanda mutane za su bi shi, ya kasance ya fi alqur'ani gaskiyar magana da kuma nasabtuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaga Allah tambaya ko da wannan labari ne bayan alqur'ani za su yi imani. To shine sai Allah ya ce amma yatasaalun, wai shin akan me suke tambaya? Kaga a can Allah yayi tambaya, ya kammala watan sura da tambaya, don abu ne bayan alqur'ani za su yi imani. Anan kuma sai Allah subhanahu wataala ya sake maimaita wannan, akan me suke tambaya. Kaga alaƙar su can an kammala da me? Da bayani akan alqur'ani mai girma, da bayani akan falalarsa, da cewa ya fi kowace magana girma da karamci da shari'a a wajen Allah subhanahu wataala. Cikinsa kuma Allah subhanahu wataala ya yi bayani akan alkiyama. Da ya bayani akan alkiyama, to sai a nan ma ya ce to akan me wai suke ma tambayan ne? Allah ya ce anil naba'il azim, shin akan wani labari Wanda ya kasance mai girma, ai al-khabarul ha'il shine labari mai girma, al-mubdi mai tayar da hankali. Haka na aka rawaito annaba al-azim al-ba'th ba'da al-maut. An gane manufa akan me suke tambaya ne anin nabai al-azim, akan rayar da mutane bayan an mutu. Mujahid ya ce ko shi kuma ya ce ai akan alqur'ani mai girma alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda akan sa a cikin sa mutane suka kasance suna da saɓani. Da abin guda biyu mun fassara, shin akan alkiyama ne mutane suna da saɓani akan alkiyama, kamar yadda da akwai mu'minai wanda suka yi imani da cewa gaskiya ne, inna sa'a la'atiya la raiba fiha, ko da haka alkiyama gaskiya ce, da wanda kuma suke cewa ma nadri masa'a, mu ban ma san menene alkiyama ba, ƙarya ne, babu ita. An gane? Ko kuma akan alqur'ani ne aka samu wannan sabanin allazi hum fi mukhtalifun. Shi ma akan alqur'anin ne mutane sun rabu gida biyu, da waɗanda suka gasgata shi suka yi imani da abin da ya zo da shi na shari'a da gaskiya, da waɗanda kuma suke ganin ma tatsuniya ce ko waƙa ce. An gane? Allah ya ce kalla sayalamun, da sannu za su sani. Wannan menene? Tsoratarwa ne, tsoratarwa mai girma, wanda Allah ya ce kalla sayalamun, sannan ya sake ƙarfafa wannan tsoratarwa ya ce thumma kalla sayalamun, sannan da sannu za su sani. Idan an ji alkiyama za su san alkur'ani gaskiya ne, yayin da wannan gaskatawa ba za ta yi amfanar da kowa ba. An ji alkiyama za su tabbatar da cewa ashe tashi alkiyama nan da ake bayani gaskiya ne, lokacin da mai nadama ne ba ta amfanarwa. A wannan yinin da Allah ya ce yawmal hasra, ko yini na hasara. Allah ya ce alam, na'am, alam naj'al al-ard.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa ya ce alam naj'alil arda mihada. Manufa Allah subhanahu wata'ala ya fara bayyana ƙudurarsa mai girma, ikonsa mai girma akan me halittunsa baki ɗaya, na al'amuransa masu ban mamaki waɗanda suke nuni akan ƙarfin ikonsa da cewa yana da dama ya aikata abin da ya so. Cikin waɗannan ababen shine abin da mutane suka kasance suna tambaya akan sa al'amari na ranar alkiyama doninsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya fara domin ya tabbatar matan da akan alkiyama ake, zai fara kawo ma wasu al'amura masu mahimmanci wanda ya yi ma na ni'ima subhanahu wataala, wanda yake nuna kuma girmansa da girman buwayarsa da girman ƙarfinsa da girman hikimarsa subhanahu wata'ala. Don haka zai kawo ne a matsayin mai hujja, sannan a tabbatar ma da mai inna yawmal fasl. Ana magana akan alkiyama ko? To.
To Allah sai zai fara kama waɗannan ababen, daga baya a dawo a tabbatar ma kamar yadda Allah yake da iko akan waɗannan ababen, haka shi ma ranar alkiyama Allah yana da iko a kansa. Abin da ya faɗa gaskiya ne. Allah ya ce alam naj'alil arda mihada, shin ba mu sanya ƙasa wacce ta kasance mihadan a shimfiɗa ba ne? Wanda Allah malamai suka ce ai alam naj'alil arda mihada, shin ba mu sanya ƙasa mihadan ai mumahidatan mumahadatan lil khalaiqi dalulan lahum, cewa shin ba mu sanya ƙasa a shimfiɗa ba wanda muka kaskantar da ita gawa ababen halitta. Manufa a ƙasar nan an kai niyya yanzu sai kai gini, ka gina gida, wancan in yi niyya sai ya sanya duro a wajen, wancan in yi niyya ya fakin da motarsa, wancan ba ta isa ta ce a'a ba ko. To Allah ya ne ya hore ma ita. In kai niyya wani yaro ya bayan gida sai a watsa ta a zo a kwashe a je a zubar ko. Don me Allah ya kaskantar ma da ita, kai aikata yanda kaga dama da ita. Amma an ce kai ma yi ƙasar zaka iya? Ba za ka iya ba. Da haka ga ta nan yanda Allah ya sanya ta mihadan a shimfiɗe. Wal jibala, manufa alam naj'alil jibala autadan, shin ba mu sanya aljibal manyan duwatsu ba autadan, autadan ai arsaha biha. Manufa shin ba mu sanya a ƙasan nan muka sanya manya-manyan duwatsu domin su tabbatar da ita ba, wanda ƙasar za ta nutsu ba za ta motsa ba, duk nauyin abin da ya kai, duk nauyin sa ƙasa ba za ta girgiza ba ko? Ko kana ganin an yi muƙato mota tana ɗauke da duk wani abin da ka sani mai tsananin nauyi, sai ga yana tafiya a ƙasa, ƙasa lafiya lau. A kwalta wannan a iya yin kwalta, za ga da akwai ƴar unguwa, an gane, da kuma express babban titi. To a unguwa ko aka yi muku ta ɗan baƙin man nan aka watsa, ko babban motoci manya guda 10 suka wuce, to kwalta ku ta lalace. Saboda me? Saboda dama ba a yi dan wannan ba. A yi shi ne an yi ta unguwa dan a daidai sau mai ɗan fijo, mai ɗan akwai kura, wanda ba su da nauyi sosai, an gane. Amma a babba fa sai ga duk nauyi an wuce lafiya lau. Saboda haka dama aka tanadi babban hanya. Shi yasa za ga a unguwanni ana sanya karafuna wanda in babban mota ta zo bata isa ta me ba ta shiga wannan wajen ba, saboda kar ta ka illa a wannan titin, ba yi domin wannan ba. Amma ya kake gani a kamar flyover ba, amma ya kake gani kawai a ƙasa inda normal take, ka shiga Nijar ka ga waje sahara ne, ana sanya a ce nan wannan motar ba za ta wuce ba saboda nauyinta. A ya shi ne, sai dai motar ka ta bakale saboda ba ta da ƙarfi, ƙasar ta fi ƙarfin ta ko, da haka sai ta zaɓi inda ya dace ta bi. To Allah subhanahu wataala ya ce da ya halitta mana ƙasa ta kasance mai shimfiɗaɗɗiya, sai ya sanya kuma duwatsu a ƙarƙashin wannan ƙasa domin me? Domin su ƙarfafa ƙasa ɗin. Ya ce wa khalaqnakum azwaja, cikin ni'imar da Allah ya yi mana ya ce muka halicce ku azwajan, ai manufa maza da mata, an gane, maza da mata, ai asnafan, dangi dangi, an gane, maza da mata wanda sashe yake jin daɗi da sashe, wanda daga nan ake samun me? Ake samun haihuwa ko hayayyafa, a samu ga mutane jinsin su mutane ko yanda ba zai yanke ba, tattabaru haka, kiyashi haka, wane ne haka. Kamar yadda Allah ya ce wa min ayati, yana daga cikin manyan ayoyin da suke nuna Allah ɗaya ne, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, shine wanda Allah ya halitta muku daga kawukanku mataye, litaskunu ilaiha, domin ku nutsu da waɗannan matayen. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya tsakaninku mawadda, soyayya, wa rahma, da kuma jin kai. Da haka Allah ya ce wa khalaqnakum azwaja, ko dai maza da mata, ko kuma mu ce me, asnafan, dangi dangi.
Wanda fa waɗannan dangi ne na mutane, wannan dangi na aljanu, wancan dangi na kaza, an gane ko? Kamar yadda wasu ayoyi na Alƙur'ani suna nuni akan haka, an gane? Hum wa azwajuhum, kamar yadda Allah ya faɗa, hum wa azwajuhum ay wa asnafuhum, an gane? Su da danginsu. Na'am. Allah ya ce wa ja'alna nawmakum subata, shin ba mu sanya muku baccin ku ya kasance subatan ba? Manufa wanda ya kasance mai qati'an lil haraka li rahatil abdan, wanda yake hana wani motsi saboda me jiki shi ma ya huta. Domin me Ibn Kathir ya ce fa innal a'da'a wal jawariha takillu min kasrati al haraka, domin gabbai suna shan wahala saboda yawan me, yawan yawo, yawan tafiya daga nan tsaya kan masallaci, tsaya na dawo, tsaya na je gida, tsaya na je na ci abinci, tsaya na dawo, tsaya na rakawa ne, tsaya haka ko? To jiki yana me, yana shan wahala. Shi yasa mafi yawanci da rana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce mana me, waja'alna al-laila libasa ko waja'alna an-nahara ma'asha, kamar yadda za mu je a gaba ko muka sanya da Allah ya zancen bacci, sai bacci da rana ko da dare duk gaba ɗaya Allah ya sanya shi ne domin me, ya yanke motsin mu mu samu mu dan huta. Shi yasa ba a ce ma wai iya dare ake bacci ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baicin kailula, bacci wanda kafin sallah azhar, domin zai ƙara ma ƙwazo yayin da ka tashi da dare za ka yi sallah, ba za ka dinga jin gajiya ba, ba za ka ji bacci ba, ba za ka ji kaza ba, za ka iya ibadarka. An gane? Dan bacci lokacin da ka yanke na dare kai ibada, to za ka dan yanki wani na yini shi kuma ka dan kwanta kai bacci. Yace waje annan laila libasa, muka sanya muku kuma dare libasan ya kasance tufafi. Me ake nufi libasan? Ibn Kathir ya ce ai yaghshan nasu zalamuhu, yaghshan nasu zalamahu wa sawadahu, mutane za su shiga cikin me, cikin duhunsa da bakinsa. Yanzu wanda ya to daga kan kwanan can ba mu san kowaye ba, saboda me? Saboda ya shiga cikin tufafi na me, na duhun dare ko? Allah to ya sanya dare a haka ne, kamar yadda Allah ya ce wal layli idza yaghshaha, Allah ya ce ya rantse da dare idan me, idza yaghshaha, manufa idan ya lulluɓe ya dawo duhu. An gane? Da haka Allah subhanahu wataala ya ce mun sanya muku dare cikin ni'imar da muka yi libasan, manufa tufafi. Shi kuma a Imam Qatada ya ce a libasan sai ce ai sakanan, mun sanya muku shi ne wajen nutsuwa. Da rana wata ka sha zafin rana, da daddare sai ka ji gari yayi daidai, ka samu nutsuwa ko? Na'am, Allah ya sanya dare haka. Yace waja'alna an-nahara ma'asha, shin ba mu sanya muku yini ya kasance ma'ashan ba? Ai mushrikan nayran, mun sanya muku shi mai haske, mai kyalli, mudi'an, mai haskakawa, da ya tamakkana an-nas wa min at-tasarruf fihi, don mutane su samu daman yin motsi daga can zuwa can. Wa dhihabi wal maji'i lil ma'ashi, da zuwa da dawowa saboda mai rayuwa, neman kuɗi, wa takassubi, da neman kuɗi, wa tijarati, da me kasuwanci, wa ghairi zalika, da wasu waɗannan ababa. Shin ba mu sanya muku yini haka ba? Kaga amsar dai ita ce eh, Allah ka sanya mana. Wa banayna fawqakum sab'an shidada, shin ba mu sanya ba mu gini a sama da ku sab'an shidadan, shine ai yani as-samawat as-sab', shin ba mu sanya muku sammai guda bakwai ba, fittisa'iha wa irtifa'iha wa ihkamiha, wajen mai faɗin su da daukakar su da kuma me yanda Allah ya yi su kyawawa, wa isqaniya, da yanda Allah ya kware wajen halittar su, wa tazyiniha bil kawakib, da yanda Allah ya ƙawata su da me al kawakib, taurari, as-sawabiti, tabbatattu, wasayyarat, da waɗanda suka kasance taurarin masu tafiya. Shin Allah ya ce ban yi muku haka ba ne?
Ba mu sanya muku sama ta kasance ne ba a sama da ku mai ƙarfi, domin da saman nan ba ta da me, ba ta da ƙarfi, da yanzu ta tarwatse. Shekaru na su kasa ba yan geography za ka sha ƙarya. Wanda ya ce ai shekarar halittu gaba ɗaya saman nan an halitce ta shekara 50,000, wasu ce 30,000, wasu ce an duba an gano ta shekara miliyoyi, bai faɗi ko kaɗan ba. Wanda ya ce miliyan 40, wani 10, kaga su kansu duk menene wa inna zunna illa zanna kenan, wa ma nahnu bimustaqinin, duk ba su da yaqini. To wannan ka ce shekarar ma saman gaba ɗaya 10,000, bawan Allah a ce an yi halitta shekara 10,000 ba ta tsufa ba. Ka rantse da Allah iyayenka da kakanninka yanda wannan saman ka ganta haka take, ba abin da ta canza. Kaga wannan ke nuna girma na Allah subhanahu wataala da kuma yanda ya kasance ya kware wajen halitta, wanda ya halitta ba domin ta tsufa ba, haka take yau da gobe. Yanda ka zo ka tarar da ita haka zaka tafi ka batta. Majalisar Ɗinkin Duniya ba abin da suka iya ɗinkewa a saman nan, domin ma bata yage ba, balantana a ji a ɗinkin ko da haka magana ce ta banza. Da haka Allah yake gaya mana cewa shin ban gina muku a sama da ku ba sammai guda bakwai? Yace waja'alna sirajan wahaja, sannan dai a sama muka sanya sirajan, yani ash-shams al-munira, yani ash-shams al-munirata, yana da rana mai haske ala jami'il alimi, a bisa duk duniya, allati yatawahhaju daw'aha, allati yatawahhaju daw'uha, wanda haskenta yake haskaka li ahli al-ardi kullihim, ga duk wanda suke duniya baki ɗaya. Kana cikin gida, kana cikin ɗaki, kana cikin rijiya ma, in rana ta fito sai ka san rana ta fito, sai ka ga sauyi. Ko a cikin rijiya kake za ka ce ai ni ban gane ba da daddare ake ko da yini, ba wannan magana ko babu na sai dai mu ko makaho yana ganewa, sai gari ya waye, zai je gari ya ɗan yi zafi, iska ta rage, mutane an fara haya ya ya, zai ce gari ya waye, yana jin an nutsu, magana ta yanke, ba ka jin komai sai kukan soro, so ka ji menene dare ya yi ko makaho zai gane wallah. An gane? Na'am. Dan haka Allah subhanahu wataala ya ce shin ba mu sanya muku a abin nan ba a sama abin nan rana ba wacce ta kasance mai tsananin haske, wanda take haske dukkan ko'ina. Ba zan bugo waya da ce da Allah yana Hausa a fage rana ta fito kuwa, a mu har yanzu dai alfajir muke ciki, dan Allah a ai mu rana tun yaushe ana wannan, kaga ba a wannan, saboda ne yanki ɗaya ne, in wani yanki yanki ne to wannan yana iya kasance wanda zai kasance tsakaninmu da Saudiya awa 2 ko tsakanin can da kaza awa 6, tsakanin can da can awa 8, awa 10, da ana iya samu. An gane? Amma cikin hikima ta Allah subhanahu wataala, domin a nuna ma ranar ma tafiya take, yayin da ta matso nan ta fito tana wuce kai a nan ta faɗi ta ƙarasa can kenan, haka kullum haka take kewayawa, sai ta je ranar da Allah subhanahu wataala za ta zo fito a ce koma ta inda kika faɗi, shikenan lokacin alƙiyama ta zo. An gane? Faɗuwarta tana yin sujjada ga Ubangiji kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, har zuwa ranar da za a ce koma daga inda kika fito, shikenan sai alƙiyama ta tashi. Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja, shin ba mun saukar minal mu'sirati ma'an sajjaja? Abdullahi dan Abbas ya ce al mu'sirati arih, daga iska, ba mu sanya, shin ba mu saukar daga iska ba ruwa wanda ya kasance mai tsananin albarka? Haka nan aka rawaito daga A'amash daga sanadi dai zuwa ga Abdullahi dan Abbas, shi ma a wata ruwaya wa anzalna minal mu'sirati ya ce qala aryah, yana nufin Jam'i na iska ko? An ce are ko ariya, mu ba mu da iskoki iska ko? Laraba ne suke da wannan. Ruwa ruwaye, a ce alma almiya, ruwa ruwaye, amma mu ruwa iska. In ka ce iskoki za a ce wannan iskoki aljanu kenan ko? A ce wannan yana da iskokai ko? Sai a ce aljanu kenan. Domin na aljanu jami za a ce wannan yana da iska ko wannan yana da iskokai, jam'i da iska kenan na aljanu ko? Amma iska iskoki ba mu da shi, mu dai a Hausan mu ta Kano, ban san ragowar wajejen ba. Na'am, haka nan an dai rawaito daga da dama daga cikin magabata suna ce ariya, wani fa mun sanya daga iska ruwa ya fito ko mai tsananin zuba. Ibn Kasir ya ce wa ma'ana hadal qawl, abin da ake nufi da wannan magana, annaha tastadiru al-matar min as-sahabi, shin ba mu sanya ruwa yana kwaranya daga me ba? Min as-sahabi, daga girgije. Haka nan aka rawaito dai daga Abdullahi da Abbas wa ya ce min al-mu'sirati, ya ce ai min as-sahabi. Kaga duk ba cin karo cewa daga iska ko kuma daga me, daga girgije, duk dai ma'ana ɗaya ne. Girgije yana tafiya tare da iska suke gudana ko? Ruwa yana sauka shi ma tare da iska, ya kawo shi inda Allah ya ce ya sauka. Duk wani ruwa in kaga ruwa ya ɗiga a nan, dama can fil azal Allah ya yi yanzu nan da minti kaza da sakan kaza sai ya zuba a nan, bai isa ya zuba a nan ba, gefen wajen inda Allah ya yi nan zai. Da haka ruwan zai zuba sai ka manta Allah ya yi a kanka zai zuba a fage. Kawai ba fa abin da za ka yi, kawai sai ka ga ka zo fage, ka ɗan fito, amma a mota ne kana tsaye sai ruwa ya fara, sai ka ni mai ma zai yi Allah, sai ka koma mota kai laka waje. Kai ba ka san me za ka yi ba, Allah ya san me za ka yi, saboda me ka zo ne ruwan nan rabon ka ya zo ya same ka a fage, kamar mutuwa ce. To haka yake, Allah ya sanya komai ajalinsa kamar yadda ya sanya ruwa shi ma haka. Wani zai sauka a kwatan nan, wani zai kaza, wani zai kaza. To haka da al'amura suke. Da haka wannan shine ma'anar wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjada. Na'am, ma'an sajjada. Malamai suka ce ai in an ce as-sajjada, suka ce as-sajju, suka ce sifatul kasra, siffa ce ta yawa, manufa mun sanya daga iska ko daga girgije ma'an sajjada, ruwa mai tsananin sauka kenan ko? Shine as-sabbul mutatabi', wanda yake gangarowa ɗaya bayan ɗaya. Waye ya sanya haka? Shine me? Shine Allah subhanahu wataala. Allah ya ce linukhrija bihi, mun yaka ne domin mu fitar da wannan ruwan, ruwan ya kasance sababi ne habban wa nabata. Habban shine 'ya'ya kamar shinkafa, an gane, wa nabatan da kuma 'ya'yan marmari. Ibn Kathir ya ce ai linukhrija bi hadha al-ma'il kathir at-tayyib an-nafi'i al-mubaraki, ya ce domin mu fita da wannan ruwan mai yawa, mai tsarki, mai amfani, mai albarka. Habban ya ce yaddakhiru lil anasiya wal an'am, manufa ƙwaya wanda ake taskance ta saboda mutane da dabbobi. Wa nabatan ay khadiran yu'kalu rataban, shine ƴaƴan marmari wanda ake cin su suna ne suna ɗanye. Karas, ka taɓa ganin wanda ya ajiye karas ya ce sai ya bushe zan ci? In ma da akwai mu dai za mu ga wannan dai hanya a dai duba shi ko ga ya samo ɗata ya ajiye sai ta bushe, sai dai magani zai. Ko a ce ga apple yawwa ajiye min shi ya nuna, a ni so nake sai ya bushe, sai ya riɓe kenan ko? Tunda in dai ba smoking ɗinsa za ka yi ba, ai zai wahala a ce ya bushe. Sai dai in buɗa shi za ka sa a rana ko ka sa shi a wata na'ura wacce za ta zuƙe abin nan ɗansa, danshinsa ya da bushashe, sannan kai amfani da shi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce shin ba mu linukhrija bi habban wa nabatan, mun yaka ne mun sanya ruwa ya kasance mai tsananin zuba, Domin mu fitar da sababinsa habban ‘'ya'yan ababen ci kenan, gero, dawa, masara, wa nabatan da ‘'ya'yan marmari. Allah ya ce wa jannatin, da kuma gonaki, alfafan, wa jannatin ai su ne albasatin wa hada'iq, basatin wa hada'iq, manufa gonaki da gadin gadin. Yace min tamaratin mutanawwi'a, daga kayan marmari masu yawa, wa alwanin mukhtalifa, da me nau'o'i masu yawa, wa tu'umun wa rawa'ih mutafawita, da ɗanɗano da ƙanshi wanda ya kasance ne kala kala. Shin ba mu sanya haka ba? Allah ya ce wa jannatin alfafa. Abdullahi dan Abbas ya ce alfafan ay mujtami'atan, malafa ba mu sanya, shin ba mu sanya muku abin ruwan yana fitar da jannatin gonaki da lambu-lambu, alfafan ai mujtami'an, wanda zai kasance ya fitar da kayan iri a haɗe a lokaci guda da wannan ruwan ko iska bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukul. Allah yana bayanin ni'imomin da ya mana, yake ta ana shayar da waɗannan duk kayan abincin da kayan marmari da ruwa ɗaya daga sama, amma ruwa ba ruwa kai shi ma ɗaya ne, amma Allah ya ce muna fifita wannan da wannan wajen mai wajen ɗanɗano. Sai ga wannan ɗata ce, wannan karas ne, can apple ne, can strawberry ne, can waye. Dan an zo zuwan da ka ɗanɗana zaka ji ba daidai yake da wancan ba ko? Amma da ruwa bai akai ruwa ɗaya, me bambanta? Shine ni'ima ta Allah subhanahu wataala ya bambanta su wajen me, wajen ɗanɗano gaba ɗayan su, wanda kowanne yau in kai amfani da wannan sai ka gaji, sai ka dawo wancan gobe, ko ba gaba yau sai ka ga ka ci karas, gobe ka ce ni ɗata nake so, jibi ka ga kaza kake ci. Na'am. Allah ya ce inna yawmal fasli. Na'am, bismillah. Kan na'am.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Ko ka karanta? An karanta, na'am. Allah to kaga da Allah yayi bayanin waɗannan ni'imomin nasa, sai yake gaya mana cewa inna yawmal fasli, manufa kaga duk ya gaya mana ni'imomin da ya mana ko, kamar yayi daidai da suratul baqara, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bautawa mahalicinku, shine wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suke kafin ku. Yace in kun yi haka tabbas za ku kasance masu tsoron Allah. Yace allazi ja'ala lakumul arda firashan, shigen wannan ko shine wanda ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, was samaa bina'an, ya sanya sama a gine. Sai ya ce me? Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, duk da iri ɗaya da waɗannan aya. Sai ya ce me? Fa akhraja bi minas samarati rizqan lakum, da ruwan ne ya fitar da me? As-samarat, kayan marmari, rizqan lakum, duk menene? Arziki ne gare ku. To kaga Allah da ya gaya ma waɗannan ababan sai ya ce me? Fala taj'alu lillahi andadan. Duk waɗannan ni'imar da Allah ya ma, abin da yake buƙata a wajenka, kada ku sanya Allah kishiya. Wannan shine saƙon. To nan ma bayan Allah ya ambaci waɗannan ni'imomin da ya mana, cikin irin wannan sai ta inna yawmal fasli kana miqata. Lalle hakika ranar da za a rarrabe bayi, za a yi alkiyama, ya ce kana miqata, ya kasance alƙawari ne zai zo. Kaga amma ya tasalun, akan me suke tambaya? Anin nabai azim, akan labari mai girma, alladhi hum fi mukhtalifun, wanda suka kasance suna da saɓani akan sa, shine ne ranar alkiyama. Sai Allah a nan bayan ya ambaci ni'imomin sai da kan bayanin duk waɗannan ababen da Allah ya mana na ni'ima, to mu san cewa inna yawmal fasli, hakika ranar da za a rarrabe. Ibnu Kathir ya ce Allah yana ba da labari an yawmil Yace akan yawmul fasli, ya ce wa huwa yawmul qiyama, shine me yini na alqiyama. Annahu mu'aqqatun, shine kana miqata, cewa an sanya masa lokaci bi ajalin ma'dud, da wani lokaci sananne. Yace la yuzadu alayhi wala yunqas minhu, ba za a yi ƙari ba, ba za a yi ragi ba. Wala ya'lamu waqtuhu ala wala ya'lamu waqtahu ala tahdid illa Allah, ba wanda ya san lokacinsa cewa yaushe ne illa Allah azza wajal, face Allah madaukakin sarki. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud, ba ma jinkirta shi face da me zuwa sai wani lokaci sananne a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce ku sani fa duk wannan maganar da ake, alkiyama fa tana nan zuwa, inna yawmal fasli kana miqata. Sai Allah ya ce yawma yunfakhu fi suri, wannan ranar da za a yi busa a ƙaho ita ce ranar alkiyama. Ya ce yawma yunfakhu fi suri shine yinin da za a yi busa a cikin ƙaho. Fata'tuna afwaja, za ku zo afwajan sahu sahu, an gane, za ku zo mujahida ce ai zumuran zumuran zumuran, za ku zo sahu sahu daga wannan sai wannan. Haka Ibnu Jarir ya ce ta'ati kullu ummatin ma'a rasuliha, manufa rana alkiyama ya ce fatatuna afwaja, za ku zo sau sau, ai za kowace al'umma za ta zo da annabinta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ranar da za mu yi kiran kowace al'umma da limamanta. Wai limamin kowace al'umma? Annabinta. An gane, ba limamin fage ba ko na Hausawa ko na ina, a'a, kowace al'umma za a yi kiranta da shugabanta. Waye shugabanta? Shine annabi, annabinta. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da yawa mun karanta a kitabut tauhid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ga wata al'umma mai yawa ko na annabi da mutanansa, sai ga wata al'umma mai yawa, sai ce sai na yi tsammanin wannan su ne al'umma ta, sai aka ta wannan Annabi Musa ne da mutanansa. Ya ce sai na ga wasu mutane da yawa wanda sun fi wa'anta, sai aka ce wannan su ne jama'a ka, tare da su da akwai mutane 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba ko azaba. An gane? Zuwa ƙarshen hadisi. Wannan ya nuna ma me kowace al'umma za ta zo tare da annabanta, kamar yadda wannan malamai suka yi bayani, Ibnu Jarir ya kawo. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da shi baki da. Na'am, Allah ya ce wa futihatis sama'u, a wata qira'a wa futihatis sama'u, za a buɗe sama ko za a bubbude sama, fakanat, sai saman ta kasance abwaban, mai kofofi, ai tsokan hanyoyi ne, wa masalika, manufa da matafiya, linuzulil mala'ika, don mala'iku su sauka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a ayoyi da dama ko yawma tashaqqaqu sama ko yawma tashaqqaqu as-sama'u wal ghamam wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Allah ta ranar da sama za ta kekkeke, za ta kekkece, ya ce wal ghamam, da girgije shi ma zai kekkece. Yace to sai wa nuzila al mala'ika, sai mu saukar da mala'iku tanzilan, saukarwa. Al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman. Allah ce mulki a wannan yinin na Allah ne kadai mai rahama subhanahu wataala. Na'am, wa kana yawman 'ala al kafirin asira. Na'am, Allah ya ce wasuyiratil jibalu, ba dai duwatsu kana ganin su ababen mamaki ba masu nauyi. Allah subhanahu wataala ya ce za mu tafiyar da duwatsu, fakana saraba, za su kasance saraban, ai me zai dinga mai ganin su zai dinga tsammanin in yana kallon su cewa wani abu ne, amma ba komai ba ne. Za su dinga tafiya haka a sama, ba nauyi ba komai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka 'anil jibali, suna tambaya ka akan me Manyan duwatsu ya ce faqul, ka ce da su, yansifu rabbi nasfa, Allah zai nike su nikewa. Fa yadhu qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Allah zai shimfide su su dawo kamar ƙasa, ba za ga wani wajen yayi sama ko ƙasa ba. An gane? Haka nan Allah subhanahu wataala da ya ce za wasuyiratil jibal, za a tafi da me manyan duwatsu, kamar yadda ya ce watawal jibal, watawal jibala, za ga me manyan duwatsu, ya ce tahsabuha jamida, za ka yi tsammanin su jamida kamar yadda suke a nan ba sa motsi ko, amma wahiya tamuru, alhalin duwatsun nan manya-manya suna tafiya mara sahab, kamar yadda girgije a sama yake tafiya. Ya ka gani? Ai gudu yake ko? Kamar yadda Allah ya ce wa takunul jibalu kal ihn manfush. Almuhim dai wannan na nuna mana ne ranar Allah subhanahu wataala zai tafi da duwatsu duk nauyinsu, ka gansu suna yawo, suna gudu, suna ka gansu ba su da nauyi kwata-kwata, dan bala'i a wannan yinin. Kai kana ganin haka, ai ka san kai ka mutu ka lalace in baka aiki ba, ko ba haka ba? Saboda wannan dutse da ake ganin sa mai tsananin ƙarfi ko mai tsananin nauyi, amma ya zo ba abin da ya ɗaga shi sai iko na Allah. Gashi nan yana tafe, ka gan shi kawai yana yawo yana gudu a sama, ba wata na'ura ba komai sai iko na Allah. Na'am. Da haka wannan mota da aka fito da ita sabuwa mai tashi, wannan duk magana ce ta banza, wanda dawa nan gaba ma za a yi wacce ta fita ababen sadarwa duk za a yi, amma fa duk abin fa da aka yi har yau Allah ya ce wa laqad makkannakum fi ma in makkannahum fi, ya ce mun fa ba ku abin da abin mun ba su abin da mai ba mu ba ku ba na technologies. Yanzu nan za ka ta haba su da yanzu nan za mu buga waya, ai wane ya ga ina China, dan Allah Allah ya ga wata kana ganin sama, a kai dama ka je umara na ganka a Ka'aba, kuna waya ta kallon juna ko. Dole technology ne wanda muke ganin cewa an kai makura, amma ba inda aka kai. A bayan mutane ma sun fi aljanu da dama wasu ilmomi da kuma gudu a bayan ƙasa. Jibi aljani da yanda yake da sauri. Dubi na lokacin Annabi Sulaiman da aka zo za a ɗauko gado na wacce ake cewa Bilqis a Isra'iliya, sunan ya zo wannan shugaba sarauniyar nan ko sarauniyar nan, me ya faru? Sai ifritun min aljinn ya ce mai ana atika biya qabla an taquma min maqami, kamun ka tashi daga wannan majalisin da ake kasu zan zo ma da shi. Sai wani wanda Allah ya bashi ilimi, mutum ne, Allah bai ce mai sihiri ba, sai ce ni ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk, sai ce ni bai zan zo ma da shi wannan gadan, ba dai gadan ba, kamun ka kifta ido haka za ka shi a gaban ka. Kamun ya haka kawai falan mara ahu kawai gashi har an kawo. Ya ka gani da wannan technology, a wannan jirgi aka tsoro shi, a wace port aka ajiye shi, kama a je a mai a biya masa kuɗin waye, a clearance, a dawo a kawo shi nan. Kaga mu fa, kaga wannan ya nuna ma me tsananin abu. Da haka za a ce wai yanzu da wani abin sufuri da za a kirkiro daga Amerika zuwa Najeriya zai iya zuwa a minti 40, har yanzu ba a kai ba. Minti 1 ba a kai ba. Kawai ka ce wani ana kifta ido sai mu ce eh to yanzu mun fara kaiwa wancan matakin. Wanda Samuda malamai suna cewa abin da yasa suke cewa har suke cewa man ashaddu minna quwwa, wai wane ne ya fi mu ƙarfi ma, saboda yanda Allah ya ba su ƙarfi na technology. Wasu a Isra'iliyat malamai suka ce wani ba Samude ya gaji da zama a Kano, sai ce shi Jiga zai koma, sai babbage gidansa tun daga tushe ya kai shi Jiga ya ajiye, a ci gaba da harka a can. Ya ka gani an ana sai fili fili kawai zai siya zo ya ɗora kayansa a ci gaba da nan fa. Na Allah To yau na gidan ka dan maida shi bakin titi, ko kana son kai wani aiki a ƙasa, dan matso da shi nan, in ka gama a ɗauke shi a maida shi, zai yi? Ba zai yi ba ko? To har yanzu ba mu kai wannan technology ba, ban san nan gaba ba ko za a iya haka. An gane? To dan haka Allah subhanahu wataala ya mana bayanin wannan wasiratul jibalu fa kana sawaba, sai inna jahannama. Na'am.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce to tunda an muku bayanin ababen da za su kasance, ko ana muku magana akan ababen da za su kasance ranar alkiyama, to ya ce inna jahannama, haƙiƙa wutar jahannama, kanat mirsada, ta kasance madakata, ai mu'iddatan, ta kasance me wacce aka tanade ta gawa ga kafirai da masu to kai. Haka Katada ya ce, ai ya ce annahu la yadkhulu ahadun aljannata hatta yujtaza bin nar. Yace ba wanda zai shiga aljanna, babu shi, har sai me? Har sai ya wuce ta wuta. Wa in minkum illa wariduha kenan ko? Babu wani a cikin ku face sai ya gangara ta wuta. Da cikin mu nan sai mun wuce ta wuta. Thumma nunajji alladhina taqaw ko? Masu tsoron Allah musulmai Allah zai tsayar da su. Wannan shine siradi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk cikin mu ba wanda ba zai wuce siradi ba. Wani zai wuce kamar iska mai tsananin gudu, sai ka wuce tana yana ai ka wuce. Wani zai wuce kamar me? Kamar ingarman doki a guje, gashi ya gani ya zo ya tsallake. Wani zai wuce a guje, zai kece kamar yadda zaka kece a guje. Wani zai tafi da sassafa ko foti da muke cewa ko? Wani kuma zai tafi a hankali, ko a gwargwadon imaninsa da gwargwadon aikinsa na ƙwarai. Wani kuma zai wuce da rarrafe. Wani lokacin ƙuge wuta ta fusgo shi, sai ya tafi sai ya wuntsulo ya dawo a ci gaba da tafiya. Ya zo duk gaba ɗaya an yayya fice shi, kaga fuskarsa ba kyan gani, gefen cikinsa an ya fita, ƙafarsa, kai ka ji a kanka a duniya baka tsaya kai aiki na ƙwarai sosai ba. Wannan kuma yana zuwa za ta ja shi ta wulla shi cikin wutar jahannama. Da haka ya ce inna jahannama kanat mirsadan, manufa inji Katada da Hassan Albasari sace manufa ba wanda zai shiga cikin aljanna cikin muminai har sai ya wuce ta wutar jahannama. Fa in kana ma'ahu jawazun, idan ya kasance a tare da shi da akwai ayyuka na ƙwarai na ja, sai me? Sai tsira. Wa illa, idan ba waɗannan ayyuka na ƙwarai, ya ce ihtabasa, shikenan sai a ajiye shi a wajen ya fada. Haka nan Sufyan Sauri ya ce alaiha, akan wutar, ya ce mai salasatu qanatir, gada guda uku, Allahu a'lam. Gada ɗaya ce ko guda uku ko kowa yana da tasa, Allahu a'lam. Amma dai hadisai sun zo akan cewa me? Akan wannan siraɗin. An gane? Yace kamar yadda ya zo a Muslim cewa annabinku yana kan siraɗi yana addu'a. Abu Sa'id al-Khudri ya ce labari ya ishe ni cewa siraɗi ya fi takofi kaifi, sannan ya fi gashi siranta.
Yanzu gashi in nan ma haka daga nan, musamman da daren nan, nan me kake gani? Ba abin da ka gani, ko da wani abu da za ka gani, ba abin da za ka gani. In ba ma kusa da fitilan na zo nan ba, ko na yaka ka kalli bango ko inuwa gashin ba za ka gani ba, ko za ka gani? Ba abin da za ka gani. To sai raɗi ya kai kasance kuma ga wajen mai duhu, kowa zai wuce ne gwargwadon imaninka. Imaninka shine me haskenka. Mumine za su ce rabbana atmim lana nurana, ya Allah ka cika mana hasken mu. Yayin da suka ga me kafirai ne za su hasken su ya buce. An gane? Qila irji'u wara'akum faltamisu Nura, su ce da waɗanda suka yi imani unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan jira mu dinga kallon hasken ku mu tafi tare. A'a, sai su ce ku koma duniya, a can ake neman haske, a lahira ba neman haske, a duniya ake aiki na ƙwarai. In kai aiki na ƙwarai sai ka samu me sakamako na ƙwarai a can. Almuhim, Allah ta haƙiƙa wutar jahannama ta kasance madakata, manufa an tanadar da ita, wadda ta kasance hanya muminai da kafirai kowa zai wuce ta hanya, muminai su tsira, kafirai su fada. Allah ya ce amma fa litagina, ita wutar jahannama litagina wa humul maradatul usatu, su ne masu taurin kai, masu saban Allah, al-mukhalifuna li rusul, waɗanda suke saba wa manzanni, haka nan masu da masu wa'azi na ƙwarai. To ita wutar jahannama ta kasance ga irin wannan waɗannan mutane ma'aban, ay marji'an, ita ce makomarsu, wa mutakallaban, a cikin ta za su ta jujjuyawa, wa masiran, ita ce ne makomarsu, wa nuzulan, ita ce kuma masaukansu wutar jahannama. Shine litagina ma'aba. Allah ya ce labisina fiya ahqaba, ay makisina fiya, za su kasance matabbata a cikin wutar jahannama ahqaban. An gane? Malamai suka ce ahqaban ya ce jam'i ne na huqbun, shine mai huwal mudda min az-zaman, shine wani lokaci na zamani. Malamai Ibnu Kasir, malamai sun samu saɓani a miqdarin yanda za su dawwama a cikin wutar jahannama. Ibnu Kasir, Ibnu Jarir ya rawaito da sanadin sa har zuwa gawa, har zuwa ga Salim bin Abi Ja'd, ya ce Ali bin Abi Talib ya ce ga Hilal Al-Hajari, me kuke fassara al-huqbu a littafin Allah wanda aka Allah ya saukar? Sai ce muna ganin cewa shine manfa'alul kitab ne, shekaru 80. An gane? Dukkan shekara guda ɗaya kamar dukkan kai na'am shekara ɗaya kamar shekara 12 shahran, kamar wata 12 ne. Yace duk wata kuma kamar me kwana 30, komai an ninka ko kuma kowanne yini ya ce yini ne alfa sana, shekaru 1000 cikin abin da mutane suke irgawa. Kenan shi ya kayyade ya ba da misali akan haka. Haka nan rawaito da sanadi ya zuwa ga Hassan da As-Suddi cewa sun ce shekaru 70 ne haka. Amma almuhim dai wannan ayar ba ta nuna cewa alƙiyama wai idan ‘yan wuta sun shiga wuta, kamar yadda wasu suka tafi cewa wai da lokacin da za ta je za a kai wuta za ta kasance kawai arna ma ta zama jikinsu, za a yi ta azaba ma suna firarsu, su ba su ala ba. A wannan ba magana nan. An gane? Ai Allah ya ce fazuqu, ku ɗanɗana. An gane? Kuma Allah ya ce khalidina fiya abadan, har abada ana ne ana musu azaba. Don haka labisina fiya ahqaban, malamai suka ce wannan yana da alaka da la yazuquna fiya bardan wala sharaba. An gane? Manufa za su dawwama a ciki wani lokaci, manufa mai tsayi, ba lokacin yankewa. Yace yayi daidai da la yazuquna fiha bardan, ba za su taba samun a cikin aljanna, ba za su ɗanɗane bardan Me kenan? Wani sanyi a dakata ba, wala sharaban ko abin sha mai karanci. Allah ta illa hamiman, sai dai abin sha za su samu, amma hamiman shine me? Na'am, ruwan zafi. Wa me? Illa hamiman wa ghassaqa, da me? Shine mugunya na 'yan wuta, ruwan gyambo, ruwan wane ne, shi za a haɗa musu. An gane? Da haka wannan aya ba inda Allah yake nufin cewa da lokacin da me da za a tsaya musu da azaba. Allah ya ce illa hamiman wa ghasaqa, ya ce jaza'an wifaqa, wannan sakamako ne wanda za a yi musu wifaqan, wanda ya kasance me daidai aikinsu. An gane? Ibn Kasir ya ce wannan ai hada alladhi saru ilayhi min hadhihi al'uquba wifqa a'malihim, wannan abin da Allah ya sanya suka tafi zuwa gare shi ga wannan mummuna uquba saboda me? Sakamakon aikin su ne alfasida, ayyukan su batattu marasa kyau, allati kanu ya'maluna fi dunya, wanda suka kasance suna yi a nan duniya. Shi yasa Allah ya musu wannan aikin. Innahum, kuma abin da yasa aka yi musu wannan azaban mummuna, kanu la yarjuna hisaba, sun kasance a duniya ba sa kudurta cewa da akwai wani gida na ranar alkiyama wanda za a sakanta musu da shi, wanda za a yi musu hisabi. Tunda sai kana tunanin da lahira zaka kyautata aiki, in baka tunani fa ba wani aiki da zaka kyautata. An gane? Wani fa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Kamar yadda kafirai suke cewa ai wannan ba komai ba ne face rayuwar mu ta duniya, mu rayu mu mutu, ba za a taba me ba, ba za a taba tayar da mu ba. A wancan kuma ba abin da ke halakar da mu face mai zamani. Da haka in ka mutu kawai ba wani alkiyama. Kaga wanda yake tsammani, wanda yake da imanin cewa da akwai alkiyama shine zai me zai tanadin ta na ƙwarai. An gane wannan kenan. Da haka wannan shine aiki na kafirai da waɗanda suka kasance ne makamantansu. Mun ji a cikin satin nan da wani wanda cikin irin waɗannan kafiran amma da sunan musulmai musulunci, wanda wata ilma har gwanda wa'ancan kafiran shi bai yadda ba ne, shi kuma wannan ya zai ce ma ya yadda amma zai tawili. Wani wanda suka yi maulidi a nan ina ne nan waye waye Sharu Sani Jambulo, a can aka yi maulidin Sharu Sani Jambulo. Wani da ya hau yake yaban Sharu Sani Jambulo, yake cewa jikan Fadima ne, yace kuma ya yi rantsuwa da Allah cewa duk wanda baya son Sharu Sani dan Jambulo dan wutar jahannama ne. Ya rantsuwa da Allah cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i yayi Mi'raji ya hau sama wajen Ubangiji subhanahu wataala da izini na Allah, yace tare da Sharu Sani Jambulo aka tafi, ido da ido suka yi da Allah. Yayi waye maganganu na banza irin walala a satin da fa ba wanda ya mai gashi Sharu ɗin yana ta watsa babbar riga. To amma alhamdulillah sai aka samu a hukuma ta shari'a ta wannan ƙasa ta Kano, sai suka gayyace shi, aka je aka kamo shi ko gayyato shi aka na ga tattauna da aka yi da shi, ana cewa kai ne wani wanda kai ya ce ni ne, abin da ka faɗa ce ai yalla bai na gaya muku duk ƙarya ne wallahi, ba da duk ƙarya ƙarya ce, na tuba a yafe min. An gane? Sai ce ƙarya yake direct. A ce ba ka ce jikan faɗi ba ba ne, ba can an yi bincike ba da nasara. A ce wallahi haka ne, ba jikan faɗi ba ba ne, ƙarya ne. Ka ce kaza, zan ce ma yalla bai gaba ɗaya ƙarya ne fa. Ka duba gani. Sai da ya shigo hannu ko? In zai shigo hannu ba fa. Nan nan ma iya bar wajen zai ce ai kama ni akai. Dama suna da wani abu sun ce wai duk in ka kai irin wannan matsayin wai da akwai jarraba da Allah zai ma. An gane? To an zo wannan jarraba za ka yi taqiya ka wuce wajen. Wallahi da wanda muka tattauna da shi. Dan haƙiƙa ne, dan Tijjaniya, dan haƙiƙa amma. Ake magana yake cewa ka san su mutane su ƴan Tijjaniya ba sa ganewa.
An yi magana sai ta ai dan Tijjaniya ne, ba dan hakika ba ne, bai gane ba. Shi yasa sai magana da su iya ilmin su. Yace ka san fa wannan al'amarin da muke kai da akwai jarraba. In Allah ya tashi jarrabarka to sai kowa ya ƙi ka. Da haka a cikin su ne zaka iya yin sallah, kai waye, kai menene. Ka koma gefe dama ka san da aikin banza ne wai. Ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi azumi ba, ba wani abin da zaka yi na halal haram. Duk komai ya halatta gare ka, ba ka da halal ko haram, saboda ka yi wusuli, kai ma ka zama Allah. An gane? Wal iyazu billah. Saboda haka ba kiyaye. Ga dai irin su nan, mun ji daɗi da aka yi mai tsiye, kuma ya bayyana cewa shi maƙaryaci ne. Amma a wajen kaga mutane yana ana ihu, ana faɗan falalar shi wai Sharu Sani Jambulo. Ni ban ma taɓa jin sunan baban da kwanaki na taɓa ji sau ɗaya, wanda Mama Sani Almansur ya hakaito mu wasu abubuwa, sai yanzu na biyu da na ji. Amma ban da haka ni ban ma sai yana Kano ba ko yana ina, ashe suna can suna fasadin sa ƙarƙashin ƙasa. To Allah ya kiyaye mu. Inna jahannama kanat mirsada, wutar jahannama ta ishe irin waɗannan. Na'am. Kuma su irin waɗannan daman su ma ba sa tsammanin da hisabi ko? Allah ya ce wa kazzabu bi ayatina kizzaba, suka ƙaryata kuma ayoyinmu ƙaryatawa. Manufa da ababen da suka zo hujjoji da abubuwan da suka tabbata daga Allah da manzansa, sun ce me? Sun ce ƙarya ne. Kai da Allah yi gaba mana. An gane? Sun ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala ƙaryatawa. Allah ya ce wa kullu shay'in, kuma duk abin da suka yi, dukkan komai ma wanda ya kasance a duniya, a hasainahu, Allah ya ce mun rubuta shi kitaban a littafi. Duk koma menene mun san shi na ayyuka na bayi gaba ɗaya, sannan mun rubuta shi a gare su, sannan za mu sakanta musu da abin da suka yi, in alkhairi ne alkhairi, in shari ne shari ne, komai za su gan shi a ƙasa. An gane? Da haka Allah ya ce fazuqu, ku ɗanɗana, falan nazidakum illa azaba, ba abin da zan ƙara muku face azaba. Kaga wannan ayar tana gazgata abin da muka faɗa a baya na cewa me wasu da suka tafi wai cewa wutar jahannama da lokacin da za ta je a daina azabtar da bayi. An gane? Wanda ake kira alfana, manufa fana'un nar, da lokacin da wuta za ta ƙare. Allah ya ce fazuqu, ku ɗanɗana, falan nazidakum, ba abin da zan ƙara muku illa azaba, face azaba. Kullum ana ƙara musu azaba ne, kullum kullum nau'i nau'i ne. Wanda malamai suka yi bayanin wuta gida biyu ce, da akwai wutan muminai suka ce tana ƙarewa, sai wutar kafirai. Dama an halicci wuta ne dan kafirai, uiddat lil kafirin. In ka ga mumini a cikin ta ya je me ake kira, ya je me muke kira ƴan ƙauye su fito birni lokacin irin wannan lokacin yawa cirani ya je. In ka ga ɗan aljanna mumini a wuta, to cirani ya je, da ƙarshe zai dawo gidansa. Ina ne gidansa? Aljanna. An gane? To da haka saboda ba gidansa ba ne, Allah bisa rahmarsa da lokacin da azaba in ta yi yawa sai mutum ya dawo mai, ya dawo fahman, sai dawo kawai garwashi, babu shi, ya da garwashi, wutarsa ta ƙare. Sai na zai bayyana kawai wuta ba ta can wajen yin sujjada, ta nan za wannan wani ne, amma komai ya ƙone, wutar mutum ta ƙare, ta mumini tana ƙarewa, amma wutar kafiri ba lokacin da zai dawo gawayi. Kullama najidat juludum baddalnahum juludan, su fada su mana zagonya zagonya, Allah zai canza musu ta wata domin su ɗanɗana azaba. An gane? Da haka Allah ya ce fazuqu falan nazidakum illa azaba, ku ɗanɗana ba abin da zan ƙara muku face azaba. Da haka a nan za mu tsaya sai mu kammala ragowar in Allah da darasi na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya ce mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera, wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.